الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin nan da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, muna rayuwa cikin ni'imomin Allah nau'i nau'i, iri iri, kashi kashi. Wasu sun shafi addinin mu, wasu sun shafi rayuwar mu. Yan uwa masu albarka, muna bayani ne akan ni'imomin da Allah ya yi mana, wato wanda suka shafi addini. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma bayi abin da ya shafi addinin su, akwai Allah tabaraka ta'ala yakan zaɓi wasu daga cikin bayin shi, wato ya nesanta su daga barin sabo da zunubai da ayyukan da baya so. Yan uwa masu albarka, saba ma Allah yana cikin wato ababe masu shu'umci a rayuwa. Saba ma Allah tabaraka ta'ala na yin sababin wato auko ma mutum bala'i a rayuwarsa. Saba ma Allah, yan uwa masu albarka, na yin sababin a haramta ma bawa wani arziki da da aka yi aka kaddara mishi zai samu. Abdullahi bin Mas'udin yana cewa wal hadithu lahu hukm al marfu'. Akwai insu maganganu da sahabbai suke yi, zaka ga wa'annan maganganun wato suna da ma'anan hadisi, suna da kaman ba su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba ne, saboda zaga sun yi wata magana wanda ba zai yi su faɗi da san zuciyarsu ba, ma abu ne da ya shafi addini. Kawai ba su ce Annabi ba ne ya ce innal abda, ya ce lallai bawa la yuhramu rizq bi dhanbi yusibuhu. Lallai bawa a wani lokaci ana haramta mishi arziki saboda wani zunubi da ya yi. So yan uwa masu albarka, lallai mu kiyaye daga saban Allah. Amma Allah tabaraka ta'ala ya halicci bawa, ya halicci dan adam akan sabo ne. In dai kai bawa ne, to cikanka ka kasance bawa sai ka saba ma Allah. Za ka iya saba ma Allah bisa jahilci, za ka iya saba ma Allah bisa san zuciya. To idan ka yi, ka tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bawa mai sabo ne, kowa yana saba ma Allah. Na wani ya fito fili, wani bai fito fili ba, amma dukanmu muna saba ma Allah, dukanmu. To idan muka saba, mu nemi ya yafe mana jalla fi ula, mu nemi yafiyansa. Kasance kana yawaita istighfari, ka rinka yi istighfari, ka rinka neman tuban Allah tabaraka ta'ala ya gafarta maka, ya yafe maka. Ba zai yi ka rayu baka saba ma Allah ba. Idan baka saba mishi wato gada gaba, baka saba mishi a fili ba, wana saba mishi a ɓoye. Idan baka saba ma Allah a ɓoye ba, wani lokaci kana saba mishi na barin godiya akan ni'imomin da ya maka. Ni'iman ido, ka kai matuƙa wurin gode mishi akan ni'imar da ya maka na ido na gani. Ni'imar kunni da ji, ka yi kai matuƙa wurin godiya akan ni'imar da ya maka. Yan uwa masu albarka, idan Allah ya ce zai mana kwabo da kwabo, wallahi ba za mu tsira ba. Shi yasa ka yawaita ambaton Allah, ka yawaita neman gafarin shi. In dai za ka yi zunubi ka nemi ya gafarta maka, zai gafarta maka. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Idan sun aikata alfasha ko sun zalunci kansu, sun yi zunubi, za su tuna Allah. Sun tuna Allah sai su nemi Allah ya gafarta musu. Allah kuma zai gafarta musu, saboda ba wanda ke gafarta zunubi in ba shi ba. Ba kamala ba ne a ce mutum baya zunubi.
Kamala ita ce idan ka yi zunubi ka nemi Allah ya gafarta maka, ka yi nadama akan abin da ka yi, kuma ka nemi Allah ya gafarta maka da gaske. Kuma in ka neme shi ya gafarta maka da gaske, zai gafarta maka. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.